Su ne wa Annabi Muhammad taliya. Suna ya Rasulullahi, mun zo mu taya ka murna. Mun ji abin da Allah ya yi maka. Kai kaɗai ne annabin da Allah ya ce shi da kansa yake yi maka aiki. Da kansa yake yi maka salati. Shi yasa Jarullahi Zamakhshari yake cewa, wato da Allah zai faɗi siyaƙin yin salatin da umarnin, Allah kasa shi gida biyu yayi. Ya ce ni da mala'iku, sai ya ce yusalluna. Mu fa kawai abin da muke salati muke tewa Annabi Muhammad. Yayi amfani da fi'ili mudari cewar yusalluna istimrar, ma'ana da ni da mala'iku kawai abin da muke salati muke maka ya Rasulullahi. Shi yasa malamai suka ce duk wani mala'ika da Allah ya halitta, ko a tsaye yake, ko a ruku'i yake, ko a sujjada yake, ko a zaune yake, to abin da yake faɗe shine salati yake wa Annabi Muhammadu. Saboda Allah cewa yusalluna, kawai suna ta yi ne. Amma da ya tashi zai yi kuwa sai ce ya ayyuhal ladzina amanu. Sai suka ce me yasa Allah bai ce ayyuhal muslimuna ba? Saboda salati ya ɗara matsayin musulmi. In kaga mutum ya riƙe salati ya nemi manzo Allah, to ya shiga zirin sahun muminai ne. In ku ka shiga zirin sahun muminai, to Allah ya nemi maka shaidar cewar fada ta mataki ɗaya ya rage in zuro ka a ciki. Shi kuma wannan matakin shine matakin ihsani. Shi ko ba a kaiwa matakin ihsani sai an fara hawa matakin imani. Shi ko matakin imani ana samun sa ne da salatin Annabi Muhammad. Shi yasa babu abin da salati baya bayarwa. Babu. Akwai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana ce masa yana Ubayy ibn Ka'ab. Allah ya ƙara yadda gare shi. Ƙari'i ne, makarancin Alƙur'ani ne. Makarancin Alƙur'ani ne na gaske. Domin yana cikin mutanen da manzon Allah wata rana ya ce masa ya karanta masa Alƙur'ani. Sai ce ya Rasulullahi, ya zan karanta maka Alƙur'ani bayan kai aka saukarwa? Sai manzon Allah ya ce masa, Ubayyu, Allah ne ya ce ka karanta mun. Ubayyu ya ce ya Rasulullahi, Allahn da ya turo ya ce ni Ubayyu in karanta ma, ya ce takanas Jibril ya zo da sunanka in ji Allah. Ubayyu sai ya fashe da kuka. Jin daɗin Allah ya ce ya yi abu. Wato, wannan zai nuna ma ƙarfin wulayar sahabban Annabi Muhammadu da manzo Allah. Kowane sahabi burinsa kawai ija Allah ya ce ko Annabi Muhammad ya ce. In manzan Allah ya ce masa to shi kenan magana ta ƙare. Na ba da kisar Sayyidina Abubakar. Allah ya ƙara yadda gare shi. Wata rana wani sahabi aka yi masa haihuwa, sai ya ce wa manzo Allah a bashi ragon da zai suna. Sai manzo Allah ya ce je ka gurin Abubakar ka ce ya baka ka rago in ji. Wannan sahabi ya tafi gurin Sayyidina Abubakar. Yana zuwa ya ce Abubakar, manzo Allah ya turo ni ka bani rago da za a yi yankan suna. Sai Sayyidina Abubakar ya ce me kace? Ya ce annabi ya ce ka bani rago. Ya sake cewa ban ji ba. Ya ce annabi ya ce ka bani rago. Sai da ya maimaita masa sau 10. Yana yin na goman sai na Abubakar ya sake cewa me kace? Sai ya ce masa Abubakar, in ba ka bani ba in ko ban ce ba za ka bani ba. Ya ce wallahi kai ragon azanci ko kai gaggawa. Ai ni buri na ka haƙura in ta tambaye ka, zan tambaye ka sau 100 dan so nake na baka rago 100. Dan daɗi nake ji a raina kana cewa annabi ya ce, sai in ji a raina yanzu ni Abubakar har na kai gejin da zan ce annabi zai ce in ba da abu. Ije kana faɗi kawai sai in ji raina ta mun daɗi, sai in ce me kace? Sai ka sake cewa annabi ya ce ka bani.
La ilaha illallah. Sayyidina Muhammad
Su in annabi ya ce a yi, to da nishaɗi suke yi. Ranar manzo Allah ya fito yana zaune ga sahabbai a sahabu sifa ɗin nan a cikin a masallaci. Sai manzo Allah ya kalle su, ka san basirul bisirul gaibi ne.
Manzo Allah ya kalle su sai ga duk yunwa suke ji. Sai ya ce kallon da nake muku kallon masu jin yunwa ne. Suka ce wallahi yunwa muke ji ya Rasulullahi. Ce ku taso ku biyo ni. Sai suka je gidan ɗaya daga sahabbai. Manzo Allah ya sa a kirawo shi, a kira shi, ya ce je ka ka ɗebo mana abinci mu ci. Sai ya ce wallahi Rasulullahi ni ma yunwa nake ji, babu abin da zan ci. Sai manzo Allah ya ce to biyo mu kai ma. Yana biyo sai suka wuce gidan Sayyidina Abubakar. Allah ya ƙara yadda gare shi. Sai manzo Allah ya ce wa Sayyidina Abubakar, yana zuwa Sayyidina Abubakar ya fito. Manzo Allah ya ce Abubakar je ka ɗebo mana abinci mu ci. Sai ya ce ya Rasulullahi a zauna. Ya shiga gida kicin wurin girki. Duk kwanan da ya gani a rufe sai da ya kawo dire shi gaban manzon Allah. Sai da ya gama ajiyewa ya ce ya Rasulullahi ga su nan. Duk kwanan da aka buɗa sai a ga abinci ne a cike da nau'in abinci wannan kala kala. Sai da aka gama cin abinci a ƙoshi wani sahabi ya ce wa sai na baka daman ka san zai zo ne? Ya ce wallahi ban sani ba. Amma muka ga wannan abincin ya ce wani annabi ne ya ce ban je in ɗauko. To me nawa? Ai ni umarni aka yi min kawai duk rufaffen kwano na ɗauko. In dai a rufe yake kawai ɗauko shi ne na kashi na ajiye gaban Annabi Muhammad. Tunda shi ya ce a ɗauko to ya san da akwai, kawai shi za na zo na ajiye. Babu ta samar da kanta a gaban shugaba. Babu ce ta zo gaban shugaba, samuwa ta samu a gaban Annabi Muhammad. To kowa a sahabbai burinsa a ce manzan Allah ya ce a yi, to kwanan farin ciki yake, kwanan murna da kwanan nishaɗi yake. Wannan sahabi shi yake yi wa manzan Allah salati. Manzan Allah ya ce na san kana salati da yawa, in kai nawa kake bani ne? Kazan shugaba sallallahu alaihi wasallama haka yake, in ya zauna zai kakaci da sahabbai, kuma i kakaci da su cikin gaskiya, kuma su ji daɗi a nishaɗantar da su. Kamar yadda manzo Allah wata rana ya shigo kawai sai ya kalli tukunya ana girki, sai ya ce wannan tukunyar da na gani kamar dai nama ne a ciki ake dafawa. Sai aka ce nama ne ya Rasulullahi. Manzo Allah yana zaune a kawo abinci sai ya ga bai ga nama a kai ba. Sai ya ce ah, wai tukunyar ɗazu ba da nama a ciki ba ne ne? Aka ce ya Rasulullahi da nama ne, amma naman na barira ne, barira aka bawa nama sadaka, shi ne take dafawa. Manzo Allah ya ce barira ki ba mu nama mu ci, laki sadaqatun wala na hadiyatun. Eh, ke sadaka ce, mu ko za mu ci shi hadiya barira. Allah ya ƙara yadda gare su. Wato sun gama rabauta ne. Duk mutumin da ya iya ganin manzon Allah, duk alherin duniya da lahira ya gama tattare shi. Kaga annabi, to me Allah zai ma da ya huce wannan? Kowa ba burinsa iga manzo Allah. Mafi girman burin kowa iga annabi, kuma in ya ga annabi burin kowa a ce a lahira gashi da annabi Muhammadu. Shikenan sai ya ce ya Rasulullahi in ne sai in kasa ukun baka ɗayan ɗauki. Manzo Allah ya ce amma dai da za a ɗan ƙara da yafi. Sai ya ji daɗi a ran sai ya ce ya Rasulullahi na raba biyu, ni rabi kai rabi. Ya ce yayi amma dai a ɗan ƙara da yafi. Ya ce ya Rasulullahi to na kasa uku kai biyu ni ɗaya. Ya ce a dai ɗan ƙara. Sai ya ce ya Rasulullahi to duk sanda ne salatin zan ce hadiyatun minni ilaika ya Rasulullahi. Manzo Allah ce yanzu idan kai zaka ban mun shi duka? Yace eh. Yace to ko zaka samu abu biyu a duniya, duk abin da ya dame ka sai ne maka shi. In dai abu da ya dame ka ne to ka kwantar da hankalinka, salatin nan zai ɗauke maka wannan damuwar. In kuma an je lahira ne to kana cikin yan gafarar zunubi. Mahallin shaida a cikin shi ne duk mutumin da ya riƙe salatin manzon Allah to duk abin da yake nema ba abin da Allah ba zai masa shi ba. Goma ta yi, rufe da kisar wani sahabi, Allah ya ƙara yadda gare shi. An ce wani sahabi ne aka riƙo shi aka kawo shi, aka ce ya saci raƙumi. Da aka kama shi aka kawo shi gaban manzon Allah. Shikenan shugaba ya ce to a je a yi masa haddi. An tafi za a yi mara haddi. Kawai a hanyar dawowa kafin a je haddin sai manzo Allah ya tura sahabbai ya ce maza maza a je a dawo da shi. Aka dawo da shi.
Sai manzo Allah ya ce bayan an tafi maka haddi, raƙumin nan yi magana da ni. Ka san shugaba, duk abin da yake zance to manzo Allah yana magana da shi, yana jin nasa, annabi yana jin nasa. Wata rana manzo Allah yana zaune fa cikin sahabbai, an cika, kawai sai ga wani katan kumurci maciji ya keto, sahabbai za a yi kansa, sai manzo Allah ya ce ku ƙyale shi ya karasu. Aka ƙyale macijin ya zo gaban manzo Allah. Suka ce abin mamaki, kawai sai muka ga macijin yana fito da harshensa yana mayarwa, yana fito da harshensa. Yace sai kuma muka ga manzo Allah yana buɗe baki, ba mu ji me yake cewa ba, amma dai mun ga manzo Allah yana buɗe baki, yana zance, yana magana. Yana gamawa ya ce muka kalli macijin ya juya. Sai da ya tafi sahabbai suka ce ya Rasulullahi, mamaki ya kama mu yau, abin da kowa yake gudunsa ko ya kashe yau gashi gabanka. Sai manzo Allah ya ce wannan shine shugaban aljanan nahiyan nan baki ɗaya. Aya ya manta alqur'ani ya zo na tuna masa ya koma ya tafiyarsa. Ma'ana da duk yaran da izo yi magana to manzo Allah ya ji me faɗa. Ai wata rana tafiya ta haɗa manzo Allah da sai na Bakar, kamar yadda yanzu malai fasara, sai a ga dutse komai yana gaida manzo Allah ne masallama. Sai na Bakar ya ce sai na fahimci manzo Allah muna tafi yana amsa sallama, sai na ce ya Rasulullahi, ni sai in ga kamar kana amsa sallama, ni ban game maka ba. Manzo Allah ya ce Abubakar, ko kana so ka ji ne? Sai ya ce ya Rasulullahi, ina so in ji. To sai annabi ya gwada masa mu'jiza. Wata adada ayyul Mustafa laysa nafi'an fa laysa ushayrul ushri ma fi sahaifi. Kawai sai manzo Allah ya ɗauki wannan ɗan yatsan nasa sabaha yayi tofi sai ya sa a kunnen sai na Bakar, yana juyawa kamar yana naɗe masa wani abu, ya mai da ɗaya kunnen kamar yana naɗewa, yana zarewa. Sai na Bakar duk inda ya fito sai ji komai gaida Annabi Muhammad yake. Sai ji wannan dutse yana assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah, sai ji waccan bishiyar tana assalatu wassalamu alayka ya nabiyallah, sai ji wancan garin yana assalatu wassalamu alayka ya imamal muttaqina. Ko ta ina sai ji kawai salati komai yana gaida Annabi Muhammadu. Ina bakar ci ya Rasulullahi, wannan aiki sai ku a muhimman da hijabi na Rasulullahi, in na tafi ina jin wannan zance Rasulullahi kaina ba zai iya ɗauka ba. Manzo Allah ya buɗe tafin hannunsa ya tofi nan, sai ya danna wannan kunnen, ya danna masa dai kunnen, sai na Bakar ya dawo daidai. Yace amma ni shaida ne a cikin wanda suka ji komai in annabi zai gifta yana gaida manzon Allah. To yanzu bishiya, dutse, garu, tsakuwa, ƙasa ta gaida annabi ta yi masa salati, kai mai hankali ina ka tafi? In ka je lahira ba a same ka cikin 'yan salati ba, ka san inda za ka san kanka ba wallahi. Ka je lahira ana lissafa 'yan salatin annabi a rasa ka, to kai kana ina? Shi fa salatin nan kai manzo Allah ya ce wanda zan fara ganewa ranar alkiyama wanda yake min salati ba. Manzo Allah ya ce duk annabi in yi wafati yana yin kwana 3 Allah yake ɗauke shi. Yace amma ni Allah na roƙa, na ce ya Ubangiji ina roƙo ni a banni in zauna a Madina ta. Duk wanda ya zo ya gaishe da assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, in ce wa alaika salamu ya wane. Ice in kwa kana garin ku kai min salati, akwai mala'ika takanas da Allah ya wakilta zai ta faɗi wane ɗan wane ya gaishe ka, wane ɗan. Ice in kai salati kai salati, ice to fa sai shugaba ya sa a ɗauko hotonka sai a nuna manzo Allah. Ya Rasulallahi, wannan shine wannan ɗan dala'ilin nan mai salatin Annabi Muhammadu. Za ku abin da ya fi daɗi yau a ɗauki hotonka a kai wa shugaba, ana ya Rasulullahi gashi wannan ɗan dala'il shine mai yawan salati gare ka. Allah kai mana dan manzon Allah. Wannan ya isa abin alfahari an yi zaman wannan salatin. In ƙarasa wancan kisar, wannan sahabi ya ce manzo Allah ya sa aka dawo da shi, sai ya ce wannan raƙumin ya ban labari, ya ce ba kai kasace shi ba, tafiya yayi ya ɓata sai akalarsa ta riƙe a wani guri, kai kuma ka janyo shi suka gan shi a hannunka.
Sai manzo Allah ya ce me yasa baka faɗan ba? Sai ya Rasulullahi kai fa kace a yanke hannun nan, to me na a ciki? Ai kai kace kawai a tafi a yanke. Yace kuma wallahi dan na ji daɗi a raina ya Rasulullahi, tafiya ne ina cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin izzu shamikh wal karamil bazigi. Yace wannan salatin na tafa nake tai. Sai manzo Allah ya ce da wannan ka kubuta. Wannan salatin da kake yi shine Allah ya zara kuma ya faɗa mun ba kai kai ba na dawo da kai. Duk wanda ya riƙe salatin Annabi Muhammad ya gama samun komai. Ya gama samun komai. Shi yasa kullun ne salatin manzo Allah darajar da Allah yake bashi ba kowa yake ba ba. Saboda haka mu gode Allah. Iya wannan zaman a ce an yi zaman salatin manzo Allah miliyan 15. Miliyan 15. Ai kai ka san an yi aiki a cikin wata 5 ko? A cikin wata 5 miliyan 15. Ai ka san an wa annabi hidima. Kuma wannan yana cikin abin da ya zaunar da Kano lafiya ba. Kullum yana faɗi. A cikin wata ce ne ko? Wata huɗu ne. Aka yi. Eh, wata huɗu aka yi miliyan 15. Yanzu iya wannan abin da aka yi, ai sai a gode Allah. Wato ba a yi da kai ba ma a kira ka a ce zo gurin taron rufe salati miliyan 15. Alhaji wannan ai da ka zo na ba da labari ka faɗa. Ka ce na zo gurin saran salati miliyan 15. Miliyan 15 fa da yawa. To Allah mun gode maka. Allah ka ƙara mana riƙo a cikin salatin Annabi Muhammadu. Allah kuma kar ka gaji da mu a cikin salatin manzo Allah. Kuma wallahi ai tayi ai tayi ba a yi wa manzon Allah salati a faɗa kawai. Kuma wallahi duk wanda ya yi salati baya zuwa lahira sai yana zama abin ado, abin kwalliya, abin sha'awa, abin ƙauna. Ta rana kamar yadda Imamu Samarkandi yake faɗi a cikin Tambihul Gafilina, ya ce wani mutumi ne yake ɗawafi, duk ɗaga ƙafa in zai sauke sai a ji salati yake wa manzo Allah. Sai wani ya biyo shi ya tambaye shi, yace ne mamaki, akwai gun da ake cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, akwai gun kaza, amma yasa kai ko ina salati kawai kake? Sai je ya tambaye ce waye kai? Sai ya ce sunana Safiyanu Sauri. Sai ya ce to wallahi ba dan mashahuri ne kai a cikin jama'a ka ba zan baka labari na ba. Ya ce tahowa yayi da mahaifinsa za su taho aikin haja, aikin haji kan hanya sai ya faɗi, sai ya mutu. Yace yana faɗuwa ya mutu ya kwanta, yace kawai sai ya ga fuskarsa ta canza ta yi baki. Yace amma sai ya shiga tashin hankali, ya shiga damuwa. Yace yana zaune yana tunanin wa zai kira a taya shi wa, kawai sai bacci ya ɗauke shi. Yace wallahi yana cikin baccin, yace kawai sai na ga wani mafi kyawun kallo, mafi kyawun sifa, mafi kyawun kama ya zo gurin, ya buɗe fuskarsa, ya shafi fuskar, ya juya zai tafi. Sai na je na bi shi na ce masa bawan Allah ka yi min irin wannan alheri za ka dawo, ban san waye kai ba. Sai ce Muhammadu dan Abdullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce ni ne Muhammadu dan Abdullahi. Hai, wato ka san aka ce manzo Allah, to magana ta ƙare. Duk inda aka ce kai mafarki mafi kyawun kallo, mafi kyawun tsaiwa, mafi kyawun kaza, to kawai ka san shugaba ne. Saboda shi ne wato duk abin da kake so ka faɗa na cikar kamala da ado da kyau da duk Allah ya tattara masa shi. Wa ahsanu minka lam tara qattu aynin wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarri'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Yace ahsanu, in dai kyawun diri ne ba mai kyan dirin manzon Allah. A tsaye ka kalli shugaba zuwa ƙasa, to waye kamar manzon Allah? Kyawun kyan manzon Allah, to ba mai kyawun manzon Allah. Ba dogo zangangan ba, ba gajere mai tafiya dikir dikir ba, amma fa a haka duk tsawonka in ka taho annabi ake gano ba kai ba. Ba a ganin kowa sai manzon Allah. Abbasu baffan manzon Allah gabjeje ne a tsaye yake, mai jiki mai ƙarfi. In ya zauna a zaune to a tsaye kake nemo ina ka faɗa ka take a jikinsa.
Duk wanda ya tsaya gabansa sai ya rufe shi, amma ya ce in na zo gaban annabi sai in ɓace a gaban manzon Allah. Ya ce to mahaifinka yana kaza, yana kaza, yana kaza, amma ya yi wafati ya rasu sai fuskarsa ta koma mai duhu iri kaza. Ni kuma shi ko mai salati ne bai taɓa kwanciya ba sai mun salati. Saboda haka wanda yake salati gare ni ba zai lahira je lahira da fuska iri kaza ba.
La ilaha illallah.
Wallahi ƴan uwa mu riƙe salatin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shehu Usman yana faɗi ɗan Fodiyo cikin Walamma Balagtu ya ce duk sirrin da na samu da salatin Annabi Muhammad na same shi. Ya kai gejin da yake ɗora abinci a tsinin harshensa ya gane wannan halal ne na halal ne ko na haram ne. Amma an tambaye shi dalili ya ce wallahi harshe na ne bai da masaka banda salatin Annabi Muhammad, da wannan abin ya samu wannan sirrin. To Allah mun gode. Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu. Allah ka ƙara mana ƙaunar manzo Allah. Allah ka tashe mu cikin 'yan salatin manzo Allah. Allah ka tashe mu cikin zirin 'yan dala'ilu saboda alfarman manzo Allah. Kuma ina sake jan hankali yan uwa. Wallahi mu dawo da salatuttukan mu na masallatan mu. Wallahi mu dawo da su. Wannan fitsare-fitsaren da ake yi ba don wannan salatukan ba da tuni Allah ya rusa gari wallahi. Saboda wato ba a taɓa samun al'umma a cikinta da take aibata annabinta ko mahaifan annabinta ba sai wannan al'ummar aka samu wasu daga ciki suke irin wannan. Ba wata al'umma da take wa annabinta haka. Babu. Babar Annabi Isa, ku ji ba, kowa ya gamsu mahaifiyar Annabi Isa fa ta haifi Annabi Isa babu uba. Amma fa da ta zo da ɗan, yabanta fa suka dinga yi. Ce mata suka yi, ya ukhti Harun, ma kana abuki ra'i sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Ke ƴan uwa Harunu, babanki mutumin kirki ne, babanki mutuniyar kirki ce. Yabo fa suka yi mata, yabo suka yi mata. To amma wani marashin albarkar duniya da lahira sai kalli cikin da ya ɗauki shugaba wata tara, wata tara, amma in ya tashi zai yi maganganu sai akan wannan raƙumi. Sayyidina Abubakar ya je kasuwa, kasuwa ya je siyo raƙumi. Manzo Allah ya hau raƙumin daga Makka ya kai shi Madina. Kafin a je Madina raƙumin ya zama wali. Shi ma wahayi Allah ya dinga masa. Annabi ya ɗauka raƙumin kasuwa ne fa, ba shi ba wani tarihi da zaka faɗa a kansa. A kasuwa sai na Abubakar ya siyo shi, amma daga Makka ya ɗauke shi ya kashi Madina ya zama wali. Ya je Madina an yi ruƙo, kowa yana faɗan ku bani in sauke shi, ku ba, ya ce ku ƙyale shi, umarni ake masa. Wa yake masa umarnin? Allah ne yake masa. Abu Ayyub al-Ansari ya ce ya dinga ɗaga kansa yana yawo a lungunan Madina, kai ka ce haifafan garin Madina ne. Ya shiga nan layin ya koma wannan layin, sai ya kalli wannan gidan, sai ga wannan ba shi ba ne, ya sake yin gaba. Haka ya dinga yana yawo a lungunan Madina, yana kallon gidajen mutane, sai da ya zo inda zai tsaya ya tsaya a gurin da zai sauka. Annabi ya ɗauka daga can zuwa nan ya zama haka. To ina ga wacce ta ɗauki Annabi Muhammadu. To wani lokaci irin wannan zantukan ba su ma da daɗin a yi su, amma ana yin su ne saboda ‘yan uwa su daɗa gane illa da hatsarin da yake cikin wannan abin. Wajibi ne mu dawo da salatukan da muke yi, masallatan da muke mu dawo mu ci gaba da yi, da'irorin da ake salati a dawo a ci gaba da yi, kuma in an yi ai kamun kafa da shi Allah ya yi. Kamar yadda Imamul Karkushi yake cewa ibadu mutane.